Abin da nake jira shine in ga wani gwamna a shiyar da nake, Gombe, Bauchi, Adamawa, Taraba, Yobe, ya fito ƙarara ya ce ba za a yi zanga-zanga ba, Allah sai na kai shi kotu.
A mai kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da warhaka. Sannan mu da arzikin kasancewa da ku a wannan tattaunawa da za mu yi da Comrade Musa Ali Mai Shanu, wato ɗaya daga cikin masu kare hakkin bil'adam a wannan ƙasa ko a nahiyar mu ta Afirka, da ake gwagwarmaya da shi ba ga jihar Gombe ko arewa maso gabas ba, ba ma Najeriya ba, a nahiyar Afirka baki ɗaya. To a zauren za mu tattauna akan batun zanga-zangar lumana da wasu ƙungiyoyi a Najeriya suka kira domin a cewar matasan yunwa da tsadar rayuwa ya yi yawa, wanda har ta kai ga al'ummomi suna rasa abin da za su ci, wasu ma suna rasa rayukansu sakamakon wannan matsatsi ko yunwa da ake ciki. A wajen masu fashin baki sannan kuma masana hakkin ɗan adam, masu kuma gwagwarmaya wajen kare hakkin bil'adam, ya suke ganin wannan yunkuri na matasan Najeriya na tsunduma wannan zanga-zanga? Akan haka muka gayyato Comrade Musa Ali Mai Shanu, a shugaban wato jifan na tarayyar wannan ƙasa a reshen jihar Gombe ko nahiyar mu ta Afirka. Comrade Musa Ali Mai Shanu, barka da shigowa wannan shiri.
Barkan ka dai, Hussaini Babangida.
Da farko, wane ne Comrade?
Sunana Comrade Musa Ali Mai Shanu, ni ne Regional Coordinator na North East, jihohin Adamawa, Gombe, Taraba, Bauchi, Maiduguri da Yobe. So wannan shine a taƙaice. Sannan a ma'aikatar tamu akwai office bayan regional office da nake riƙe da shi. Akwai office na ni ne director na security and intelligence, national director kenan na wannan ma'aikatan.
A to Comrade Ali Mai Shanu, an jiyo ka ko an gano ka a gwagwarmaya ba ga nan wannan lokaci kadai ba. Kwatsam gashi matasa a Najeriya na ƙoƙarin tsunduma zanga-zanga nan da ƙasa da wasu 'yan awowi. A matsayinka na masani a ɓangaren da ya shafi tsaro, ya kuka fahimci ko kuma kuka hangi wannan zanga-zangar na matasa suke ƙoƙarin shiga?
To in ka ce a gefen tsaro, so abin da kake so mu tattauna don mutane masu sauraron mu a yanzu ko kuma nan gaba za su saurare ko suke kallon mu zan ce, ba za su samu cikakken saƙo ba. Tunda ni ai yanzu na zo nan ina zaune da kai a matsayinka na ɗan jarida don mu tattauna a dangance da zanga-zanga da za a iya shiga gobe, wanda kuma waɗansu ne suka gayyata ko suka yi kira don a yi wannan zanga-zangan, kuma suna da dalilan.
Wani hange kake ganin kai wa zanga-zanga?
Eh, hangen da na yi shine abu ne mai kyau.
Ka gamsu da tsarin?
Na gamsu.
Hujja?
Hujjoji na da yawa. Bari in fara maka da kusan hujjar da ka sani, kuma masu sauraro masu ma sun san da wannan hujjojin. Na farko dai, ita Najeriya ai ƙasa ce, kuma bayan ta zama ƙasa mai cikakken iko, tana da kundin tsari wanda Bature yake kira constitution nata, kundin tsarin mulki. So a kundin tsarin mulkin nan wanda ake cewa 99 constitution as amended, in ka duba section 40 ya ba da dama a duk lokacin da 'yan ƙasa suke so su yi gangami su je su yi, ba ma tare wai da sai sun je sun nemi umarni kamar yadda yanzu ake fama ba.
Na'am. Wato baya ma cikin doka wannan neman umarnin da
Wannan wani abu ne na neman a nuna ma duniya cewa mu Mu ma shirya dokokin ƙasanmu mu bi su ba. Kuma abun kunya ne yin haka ga masu yi. Domin constitution ɗin Najeriya, wanda na gaya maka section 40, shi ya ba da dama duk lokacin da mutane suka ga cewa a gwamnatance ba a musu daidai ba, ba su gamsu ba, su zo su yi zanga-zanga ta lumana.
Ba su gamsu da abin da gwamnati ke ba.
Sannan sai aka ce in za su yi zanga-zanga, akwai hukuma wanda musamman tana da unit, ita ce ma'aikatar 'yan sanda na Najeriya. Tana da unit, aikinsu shine duk lokacin da za a yi zanga-zanga su fito a nan, waɗanda suka ƙware suke za su fito su kare masu zanga-zangan kuma su hana tarwatsa yin zanga-zangan a yayin da ake yi, da kuma duk wani fasa gurgu da zai shigo su kama shi.
Za su kiyaye dukiyar mutane, kada masu zanga-zanga su farma dukiya, sannan kuma za su kare masu zanga-zanga da kawo musu farmaki.
Alhamdulillah.
Ina fahimce ka.
To sai kasance a yayin da ake zanga-zanga ko kuma za a yi, sai ka samu wai hukumar da take da hurumi a dokance na ƙasa, wai sai a yi zanga-zangan, bayan ana cikin zanga-zanga sai ka ji an ce wai ai wa'yansu 'yan ta'adda sun haifar ma zanga-zangan karatsi. To wani yanzu kaga kamar ni ina tashi, in aka samu irin wannan a Gombe ko Adamawa ko a Bauchi ko a Maiduguri ko a Yobe, commissioner of police in zan kai kotu.
A doka ta ba da To ta yaya, tunda ba jami'an 'yan sanda ne suka kai farmakin ba?
Ya sakacinsa ne. A'a, ba ai bai aikinsa ba ne. Inda ya yi aikinsa a yayin da ba ya zanga-zangan, da hakan ba zai faru ba. Duk inda ka ga ana zanga-zanga, Usaini Babangida, ka ji an ce maka wai 'yan zanga-zangan ya dawo ko faɗa, ka gane ko kuma ya dawo riot ko sace-sacen kayan mutane, sakaci ne na hukumar da dokan Najeriya ya ba ta daman in za a yi abu irin wannan ta samar da tsaro ta gagarai. Domin na maka maganan cewa constitution na Najeriya shi ya ba da dama a yi zanga-zanga. So mu ajiye wannan, wanda na ga maka section ɗin, lauyoyi suna ji, ni ba lauya ba ne. Ka fi tuno ganin, amma lauyoyi suna ji, wanda in na yi quoting section ɗin ba daidai ba, za su iya zuwa su zo su ce ba daidai ba ne. Section 14 a constitution ɗin Najeriya ya ba da dama. Akwai subsections ma bayan wannan section ɗin.
Akwai wani da suka ba da dama a yi zanga-zanga.
Akwai subsections Eh, kuma suka faɗi me za a yi. To mu ajiye wannan. Najeriya a wace ƙasa ce take, a ƙarƙashin wani nahiya take na continent? A Afirka ne. Ɗaya daga cikin ƙasa ne na Afirka. Haka ne? Usaini Babangida, ka an sami mara. Haka ne ko? To akwai kusan kundi zan ce ne ko kuma wani jadawali da aka samar, ana kiran shi African Charter on Human and People Rights. Article 11 na wannan African Charter on Human and People Rights ɗin, shi ma ya ƙarfafa kuma ya ba ma duk waɗanda za su yi a kowace ƙasa a Afirka dama su yi zanga-zanga na lumana.
Na wannan kundin. A to kafin mu je gaba, bari in dawo a baya. Kayi magana cewa idan aka samu wannan zanga-zanga, a matsayinka na coordinator na shiyar arewa maso gabas, zaka wato kalubalanci kwamishinan 'yan sandan wannan jiha. Ba ka ga cewa a kowace jiha a arewa maso gabas da ma Najeriya, a kusan duk kowane ƙarshen wata ko 'yan satuttuka akwai abin da suke kira security meeting da ake da kwamishinan 'yan sanda da gwamna da sauran masu ruwa da tsaki a ɓangaren da ya shafi harkar tsaro, wanda su aka yaddar musu su ɗauki matakai ko kuma su ga me su nazarci yaya tsaron jihar take tafiya domin su fitar ba da shawarwari ko kuma su fitar da wani doka. Idan aka ce waɗannan mutane ne suka zauna suka ce ba su yarda a yi wannan zanga-zangan ba, a iya cewa sun karya doka kenan?
Ai
Saboda wasu dalilai da suka kawo ko wanda zai iya kawo fitina ko tashin hankali.
Usaini Babangida, karya doka ba shi ba ne ma abin da za ka kalla ka Ce in haka ya faru, abin da za ka kalla in haka ya faru akan kowane mutumin da ko a'a director ne, ko commissioner of police ne, ko commander ne na civil, duk wani wanda yake da ruwa da tsaki a jiha a kuma cikin Najeriya wanda hurumin tsaro ya ba shi dama, sai ya ce ai sun samu intelligent report na in an yi zanga-zanga zai haifar da abu kaza. To sai mu tsaya mu duba da abin da suka gano da kuma zanga-zangar, sai a duba wanne ne ya fi. Na farko dai su aiki ne suka je suka yi suka gano. To a yayin da suke aikin nan, na farko akwai abu guda uku a harkan intelligence da zan gaya maka a yanzu. Akwai abin da ake cewa information. To a information ɗin a ina suka samo shi cewa in za a yi zanga-zanga zai haifar da matsala? Waye ya ba su, daga ina? So in information ɗin ya samu kuma ya zama Ya kuma ya zama tabbas information ne, to yanzu za a dawo da shi intelligent.
Information.
Daga intelligent sai dawo knowledge. Wannan su ne hanyoyin da suke bi suke samun information. Ka gane wani maganar? So sai kasance yanzu kai kana office ɗinka a matsayin ka na commissioner of police ko director ne ko commandant, an je an kawo maka misinformation, an baka, ba tashi kai ka fita ba, ba kai verifying ba, sai ka je ka gaya masu executive ko gwamna ko shugaban ƙasa, kamar yadda suke feeding ɗinsu da wrong information, sai kuka zo kuka hau. To abin da ya kamata a yi, sai a duba zanga-zanga ‘yanci ne ya ba da shi a yi, ba zai fa soke dole za su tashi su nemi waɗanda suka ce za su tada husumar, ba hana za su yi ba, domin ba su da hurumin da za su hana.
Wato za su takilin ko za su yi ƙoƙarin hana wancan husuma da take ƙoƙarin faruwa.
Sai su je su yi, sun san su hanyar da suka bi suka samo information ɗin da ya tabbatar da in za a yi zanga-zanga za a haifar da matsala. To hanyar za su bi su gano su waye ne za su haifar da matsala, yadda in suna jin tsoron wayancan ɗin. Amma zanga-zanga babu wanda zai hana. Dalili, na ɗauko magana ɗazun wanda da ka ƙyale ni da na dire.
Adire comrade.
Na maka maganan constitution na Najeriya har da section Usaini Babangida. Na kuma kawo maka cewa yanzu ba fa batu ba ne ma a'a na waɗansu a Najeriya ko a jiha suka zauna suka yi dokar. Wannan ƙuduri ne wanda ya haifar da ƙasashen Afirka gabaki ɗayansu suka samar da wannan kundin da ɗazun na karanta maka, wanda yanzu zan ƙara karanta shi, shine African Charter on Human Right on Human and People Rights, kuma na ce maka Article 11. So wannan Article 11 din, in dai kana Afirka da shi kai ɗan Afirka ne, ya jaddadar maka da cewa za ka yi zanga-zanga.
Ba kare doka ba ne.
Ba kai doka ba ne. Sannan na uku, bayan constitution da na gaya maka wanda na ce maka section 40 da kuma yanzu article
11.
11, to akwai kuma article 21 wanda shi kuma an samar da shi under International Covenant on Political and Civil Rights. To yanzu akwai abin da nake so ka gane a nan. Report ɗinsu da suka bayar da shugabannin da suka ɗauke su aiki duk ba su isa ba don abin da ya bayyana musu su ce ba za a yi ba. In ma sun yi amfani da constitution na Najeriya.
Su fa suke da jami'an tsaro da komai a hannunsu.
Dama ai ni Comrade Musa Ali Mai Shanu ai ban ce ba jami'an tsaro ba ne. Abin da nake magana, ina magana ne na doka.
Eh, dama.
Na doka. Me yake wahalar da Najeriya da mutanen Najeriya? Rashin bin doka ko kuma a kama dokan a mata karan Karan tsaye.
Karan tsaye.
To wannan shine abin da ni nake ƙoƙari na nuna maka.
Bayan constitution ɗin Najeriya.
Mu je, ina so mu kai ga gabar da ka sauka, mu ji wani irin matakai su matasan za su ɗauka, tunda yanzu an jiyo gwamnoni da dama suna cewa 'yan zanga-zangan su fita a gari, saboda su a shirye suke su ga sun daƙile ko sun hana duk yadda za a yi wannan zanga-zanga. Hasali ma akwai gwamnoni da aka jiyo ko aka hango suna iban matasan, suna ganawa da su a gidajen gwamnati, suna dan ba su na goro domin su fita su yi ƙoƙarin kirkiro wata anti zanga-zanga da su su ce ba su a goyon bayan zanga-zangan da za a yi. 'Yan zanga-zanga ne za su yi wa 'yan zanga-zanga zanga-zanga.
To, nan abin da nake so ka gane, ba za ka hana mutumin da yake ganin ya yi zalunci yake neman mafita ka ce mai don me yasa yake neman mafita ba. Ko ɓarawo, mu ɗauka yanzu ga ɓarawo nan ƙarara da ni da kai da sauran al'umma da suke nan mun san ya yi sata. Mu ba ruwanmu da duk wani mafita da zai nema. Mu damuwarmu shine ya yi sata, ya za mu yi mu samu hujja da kuma hukumar da ta doka ta ba shi dama a kaisa kuma mu tabbatar da ya sata. So in gwamnoni suna neman wa'yansu, ai ba sabon abu ba ne. Babban yanzu kaga kamar ni a matsayina na wanda nake aiki da ma'aikatar da take kare dokoki da yake ba ma mutane dama su yi a bisa ƙa'ida wanda 'yancinsu ne.
Masu kare 'yancin adam.
Yau to ni abin da nake jira shine in ga wani gwamna a shiyar da nake, Gombe, Bauchi, Adamawa, Taraba, Yobe, ya fito ƙarara ya ce ba za a yi zanga-zanga ba, Allah sai na kai shi kotu.
Yobe. A shirye kake?
Wallahi wallahi sai mun tafi kotu da shi.
Kuma kana ga za ka yi nasara?
Nasara na nawa kuma da nasara? Ai ba zan ce maka zan yi nasara ko ba zan yi nasara ba dan bai bai. Ko kuma commissioner of police ko director, duk wani head na security a nan yankin, wallahi ya saki ko gwamna ya amfani da shi ko gwamnati ta yi amfani da shi ko waɗansu mutane suka yi amfani da shi, ya bar ofis ɗinsa ya ce bari ya amfani da ɓarauniyar hanya don a tsoratar da mutane gobe ka su yi zanga-zanga, Allah ne Comrade Musa Ali Mai Shanu sai mun je kotu da shi a ƙarƙashin ma'aikata ta.
A wannan zan.
In mun je a kotu sai ya faɗi waye ya ba shi dama ya haranta abin da doka guda uku ta halatta. Bayani zai yi don ya zama izina ma shi da waɗanda suke sa shi, ko kuma shi gwamnan ya zama izina ga wanda in gwamnatinsa ta ƙare. Kuma duk wannan abun yanzu kamar gwamna, in kaga an yi irin wannan abun ba laifin kowa ba ne, laifin kwamishina ne na shari'a na jasa.
To ba ga gwamna, kwamishina umarnin gwamna yake bi.
In kaga haka ya faru, shi kwamishina ɗin wawa ya zama.
To ba gwamna ne ba shi aiki ba?
Gwamna da ya bashi, ina yadda gwamna ne ya bashi aiki. Yanzu ni Comrade Musa Ali Mai Shanu an ɗaukin aiki. Da aka ɗaukin aiki akwai abubuwan da ma'aikata ta da ɗaukan aiki ta bani a rubuce.
Ka'idoji.
So ni yanzu ka gani in na sama da ni ya ce mini kan na yi abin da ya saba da abin da ma'aikatar mu take ɗauke a kai, wallahi ba zan yi ba, sai dai saukan bar ma'aikatar. Duk wani kwamishina, duk wani attorney general ko kwamishinan shari'a yana da dama in ya gaya ma gwamna abu ya iya yi sai ya resign, kuma ya fito ya gaya ma duniya ga dalilin abin da ya sa ya resign. Wa zai ji kunya? Gwamnan ne.
Comrade, to yanzu wannan zanga-zangan mu ɗauka cewa an yi shi, me kake ga zai iya haifarwa? Zai haifar da ɗa mai ido?
A'a, maganar haifar da ɗa mai ido ko ba zai haifar ba, wannan tambayan waɗanda suka kira zanga-zanga su ne za a ma. Ni zanga-zangan ne in an ce ba za a yi ba zan ce za a yi. Waɗanda Yawa, waɗanda za su yi zanga-zanga, waɗanda za su yi zanga-zanga in an taɓa su.
Abin da zai biyo baya ba ruwanka ba ne.
Shi yasa jiya a shafinmu GFAN North East Regional Chapter Na yi posting ɗin contact in regional coordinator na jihohin da suke nan yankin, wanda kuma in Allah ya so da yau ma'aikatanmu wanda muke regional office su ma zan yi releasing ɗin sunayensu da information ɗinsu. Duk wani wanda jami'an tsaro ko al'umma suka nemi su ce za su bibiye shi ko su ba shi tsoro ko su razanar da shi kan ma ya shiga zanga-zangan, ya kira wannan lambobin ya gaya mana, ya sanar da mu ma'aikata kaza sun kira shi akan abu kaza.
Sun mar barazana.
Sun mai barazana. So mun faɗi, duk wanda ya je wannan shafin Facebook mu zai ga abubuwan da muke buƙata
na jawabai.
Na jawabai kawai na inda aka yi abun da sunan ma'aikatar da ta yi abun, in gwamnati ne ma ta shiga muna buƙata. Sannan kuma in Allah ya so yadda muna so mu gane a cikin jihohi kamar yanzu yankina da nake Yawa, kamar yanzu Adamawa, na kalli an na sa an turo min report inda na ga wayansu suka rubuta akan suna domin hankalin shi state coordinator ɗin in ya tashi da na Yobe da Maiduguri dan da Bauchi da Gombe da Taraba ba mu ji sun ce komai ba, amma mun samu labarin cewa Yobe da Maiduguri da Adamawa akan sun ce su ba za a yi zanga-zanga ba.
Arewa maso gabas.
To sai na saka state coordinators da suke ƙarƙashina na wayannan jihohin su tabbatar da cewa da gaske gwamnati su gwamnonin ne suka faɗi haka ko kuma jami'an tsaro da suke wajen. To ba mu samu ba. A ƙarshe dai sai na ga a Yobe an ce wa'yansu sun yi protest ɗin cewa ba su goyi bayan wannan abun ba. Ka gane wannan maganar? Adamawa kuma PDP ce, wai jam'iyyar PDP ita ce ta ce wai ta nisanta kanta da zanga-zanga. So kaga ai ko ni yanzu da na zo gwajenka sai ka ce Usaini, ni Usaini Babangida na nisanta kaina da comrade, ai baka hana ni abin da na zo zan yi in ba, kai ne dai ba za ka yi ba. To kaga wannan ai ba hanawa ba ne. Abin da ni Comrade Musa Ali Mai Shanu nake nema a ƙarƙashin ma'aikata ta a wannan yankin shine wani ya fito daga cikin jami'an tsaro ko daga gwamnati, kowaye shi kuma duk girmansa, ya ce ba za a yi.
To comrade, ganin a lokacin da aka ɗiba shirin ya riga da ya doso, ina kiranka ko sakonka ga matasan wannan ƙasa?
Matasan
Najeriya.
Eh, matasan Najeriya kiran da zan musu shine na farko su sani ba su da wata ƙasa a matsayinsu na haifaffun Najeriya ta wuce Najeriya. Ko an musu daidai ko ba musu daidai ba, kar su daina sauka daga kan hanya da doku, su ci gaba da yadda kamar yanzu yanda suke cewa za su yi zanga-zanga. So a same su akan yin zanga-zangan akan manufar tsarin dokokin Najeriya. Kuma in Allah ya ba su nasara akan muradin abin da suke so su cimma, za a jinjina musu. Har ni kaina akwai waɗanda zan ɗauki me ake cewa kamar award.
Lamban yabo ko lamban
Yawa, lamban yabo na ba su, domin su ne ni yanzu in a gwaje na matashi ko matashin Najeriya ko matasan Najeriya kadara ce ma ƙasar. So Najeriya ta su ce tare da su da 'ya'yayensu da jikokinsu. So su ci gaba da bin doka ta ƙasar, kuma a kowane irin jarabawa suka samu kansu kamar yadda yanzu suka samu kansu, kar su canja alƙibla na su bari a yayin zanga-zangan da za su yi na lumana a juya musu da ƙwaƙwalwa ko da wani abu. Tunda na farko dai yanzu kaga ni ma'aikata ta nan inda nake, shugabanmu na duniya gabaki ɗaya a ƙasarsa inda yake aka yi zanga-zanga wanda ya haifar da ɗa mai ido.
Wace ƙasa ke?
Kenya, dan shi ɗan Kenya ne kuma shi shugabanmu ne. So su yi Zanga-zanga wanda zai haifar da ɗa mai ido. Domin yanzu akwai ƙungiyoyi wanda in su suka fito suka, ko a nan Gombe akwai ƙungiyoyin da in suka fito suka ce za su kira zanga-zanga ma ba za a fita ba, in sun ci amanan mutane. Kuma mutanen da suka ci amanan nasu tun ba sa ganewa suka zo suka gane. Kai, ni nake gaya maka, a nan North East akwai ƙungiyoyin da suke kiran kansu, ba su kai namu ba ko sun kai namu ko sun fi namu, suna kiran kansu cewa su suna kare haƙƙin bil'adam, amma da su ake cin amanan mutane.
Kinka ya tabbatar ma da haka?
Zan yi magana a gaba kansu, ni na san su, sun san ni.
To kamar ina ga za mu ja labulan shirin saboda lokaci yanzu kan amadadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kula da na'urori da ma waɗanda suka ɗauka mana hotuna shirin ya zo da wanda suka tsara dukkan muryoyi kamar yadda kuka ji, sai kuma baƙonmu Comrade Musa Ali Mai Shanu, ɗan gwagwarmaya mai kare hakkin bil'adama. Sunana Hussaini Sani Babangida, mu jima lafiya.